الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، أنهو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Litinin 5 ga watan Ramadana, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya daidai da 27 ga watan Maris shekara ta 2023. Allah Maɗaukakin sarki cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, wacce take Yola, jihar Adamawa, domin ci gaba da haskakuwa da hasken littafin Allah subhanahu wa ta'ala, littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar domin ya zama shiriya, ya zama jagora, ya zama haske maganin duhu, wanda zai haskaka mana hanyarmu, miƙaƙƙiyar hanya wacce za ta kai mu zuwa ga samun yardar Allah, falalarsa da taimakonsa duniya da lahira. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala tare da tsanantuwa gare shi da wannan wata mai albarka da ibada da muke yi ta azumi, Allah ya azurta mu da kyakkyawar alaƙa da zumunci da wannan littafi mai albarka, ya azurta mu da yi masa kyakkyawar fahimta, fahimtar da za ta ƙara mana kusanci gare shi, ta ƙara mana tsoronsa, kuma ta zama mana sanadiyyar samun rayuwa mai albarka, haske a kabari, haske a filin kiyama, kuma mu zama cikin waɗanda Alƙur'ani zai ceta. Ya Allah, ba don halinmu ba sai dai rahamanka da jin kanka. Muna ƙara ƙarfafa ma 'yan uwa gwiwa tare da ƙara tunasarwa akan mahimmancin ikhlasi da neman yardar Allah. Duk sanda ka zauna, duk sanda ka fuskanci wani aikin alkhairi, ballantana kuma idan ka zauna a majalisin da ake karanta littafin Allah, yi ƙoƙari ka ƙara tsarkake niyyarka, yi ƙoƙari ka ƙara shiri na gaske cewa idan ka ji abin da yake na gyara za ka gyara. Idan ka zo da wannan niyyar, sai Allah ya taimake ka, sai Allah ya taimake ka akan duk wani kulli ko wani shaidan da zai hana ka yin abin da ya kamata, kuma sai ka ga abin ya zo da sauƙi. Kamar kullum muna maraba da mai girma gwamna Alhaji Ahmadu Umaru Fintiri, gwamnan jihar Adamawa, da shi da 'yan majalisa da tawaga masu halartar wannan majalisi. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, ya ƙarfafe mu gaba ɗaya, ya mana taimako akan duk abin da muka fuskanta. Bayan haka ga tambayoyi kamar haka. Wannan yake cewa: assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum assalam. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, amin summa amin. Malam, shin ya halarta ga miji ya sauwaƙe ma matarsa kasancewar baya iya mata buƙatun da take buƙata na yau da kullum, wato ya kasance mawadaci ne sai Allah ya jarrabe shi da karyewar jari kenan, ko abin da ya ce dai karyewar jari? Na biyu, shin ya halarta mahaifiya ta umarci ɗanta da ya saki matarsa ba tare da laifin komai ba? Tambayar farko, abin da ya shafi sauwaƙe ma mace saboda yanayin yau da kullum.
Abu na farko, yana da matuƙar muhimmanci kowa ya yarda da cewa Allah ne mai bayarwa lokacin da ya so ga wanda ya so, ba a ce masa dan me, la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalu. Na biyu, ka yarda da cewa abinda Allah ya rubuta naka ne zai iso gare ka, kuma ba sakaci da rashin iya juya taro ya koma sile ba ne yasa baka da kuɗi, ba haka ba ne. Wanda ya samu shi ma ba dabara ba ne, ba din ya je ya karanta business administration ba ne. Mutum nawa ne suke da PhD a business administration amma aljihunsu ba ko kwabo? Suna nan a dakali suna ta hamma. Ko kuma wani wanda bai iya rubuta sunan shi ba ya zo shi zai ɗauke su aiki su ta masa hidima. Sau nawa aka yi haka ko? Kam alimin fin nasi kam alimin yaskunu baitan bil kara wa jahilin lahu qusurun wa qura lamma qara'tu qawlahu subhanahu nahnu qasamna bainahum zalal mira. Da hikima yake cewa sau nawa zaka ga wani wanda ya kai ya kawo a fagen ilimi da sani da exposure, ya ce ma ya je Italy, ya je Brazil, ya je kaza, duk ya ga duniya ya dawo, amma aljihun ba kwabo. Ko ba haka ba? Wa jahilin lahu qusurun wa qura, sai kaga wani shi kuma bai taba barin garinsu ba, amma yana da manyan gidaje, yana da gida na alfarma, motoci kaza, kowa yana sha'awar ya mu'amala da shi, amma bai san komai ba. Sai ya ce lamma qara'tu qawlahu subhanahu nahnu qasamna bainahum zalal mira, lokacin da na tuno da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, ya ce da na tuno da wannan maganar ta Allah inda yake cewa mu ne muka jibinci raba arziki da ƙasashe, kai ka ɗauki 10, wancan 15, wannan ba komai, wancan kaza, saboda hikima ta Allah ba wanda ya isa ya ce ma da Allah dan me. To ya ce da na tuno da wannan zalal mira, sai gaddama ta ƙare, sai na kurɓi ruwan alwala kamar yadda ake cewa, na hutar da raina ke. Saboda haka ba rashin basira ba ne yake kawo talauci, ba basira ba ne kuma ke kawo arziki. In mun fahimci wannan, kai magidanci kana buƙatar ka ƙara haƙuri, sannan ka ƙara kyautata mu'amala ga iyalanka lokacin da rayuwa ta ake ɗan fuskantar yamutsewar hazo. Ba daidai ba ne gida ya ɗan yamutse, sannan kuma ga masifa, ga fushi, ga hantara irin taka, so matar sai ta rasa da me za ta ji. Ko da akwai, ba kuma hujja ba ce na ai mata abin da bai kamata ba. Yawa, amma dai bai kamata a ce kuma babu kuma ga babu kuma ga babu kyan hali ba. Mun fahimta? Ya kasance za ka kusantar da kanka zuwa gare ta, ka fahimtar da ita rayuwa, ka lallashi zuciyarta, ka buɗe mata ƙofar kyautata ma Allah zato cewa Allah mai iko ne akan komai, gobe jibi zai iya kawo mana falalarsa, ki yi haƙuri, za a fanta ma a gaba, za a wanke biyar, ya za a wanke 10 a tsoma biyar, ko yanda ake cewa. Sai ka ɗan waigo wasu a cikin gari wanda ka san jiya ba su da shi, yanzu kuma sun shigo gari, sai ka riƙa cewa ki kalli wane, ki kalli wane, duka jiya babu, ba su da shi. To mu ma kila mu ne wane da wanan gobe da jibi, ko ba haka ba? Irin daɗaɗa lafuzza dai waɗanda za su taimake ta ta ɗan samu sanyin zuciya. To amma sauwake mata ba mafita ba ne, ba mafita ba ce gare ka, ba mafita ba ce gare ta. Ita idan aka sauwake mata, to ta san inda za ta je yanzu. Idan ta je, yanda ake cewa kuɗin nan kamar tsuntsaye ne, yanzu nan suna iya tashi. Inda take hango akwai danshi-danshi da falala-falala, tana da maiko-maiko, tana zuwa kuma abu ya tsuntsayen suka tashi, sai ta ƙara rabuwa da shi. Kai kuma idan baka iya mu'amalantar iyalan ba, in Allah bana fata, amma in Allah ya rubuta haka zaka ci gaba har ƙarshe fa, to ba za ka zauna da iyali ba kenan? A'a, sai a yi haƙuri, a kyautata ma Allah zato, sannan abu hanyoyin samun falalar Allah da neman taimakonsa.
Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Ja'ala lakumul arda dhalulan, ga ƙasan nan an shimfiɗa ta, an watsa albarkatai da yawa. Famshu fi manakibiha, kar ka zauna, kai safara, ka bar garinku. Tsakani da Allah, wasu kamar yadda muke cewa ba nema zafin nema ke kawo samu ba, yadda Malam Bahaushe ke cewa, amma wani babu, amma kuma yana nan kullum a dakali a ƙofar gida. Wannan ba daidai ba ne. Babu, amma ga 'yan ƙananan sana'o'i nan waɗanda zai iya yi, amma ya raina, yana ganin shi ba zai yi ba. Amma kuma tukunyar gidansa ba ta kawo wuta. Ta akwai matsala. Kwance rawanin isa da kasaita, ka sauka ka nemi falalar Allah. Ƙila abin da yake jiranka daga taimakon Allah da agajinsa tsakaninka da shi, ka fara ƙaramar sana'a ne wadda ake rainawa, sai Allah ya kawo maka babban alkhairi, babban buɗe. Ina roƙon Allah subhanahu wataala, in kai ne, duk da dai baka roƙi addu'a ba, amma in kai ne, to Allah ya maka buɗe, Allah ya yalwata maka arzikinka, Allah ya sa shekara mai zuwa ka fitar da zakka, kuma ka kawo aga ka ba da labari. Na biyu ya ce, shin ya halatta mahaifiya ta umarci ɗanta ya saki matarsa ba CDD ba saɗaɗa? Ma'ana haka nan a yin biyayya ga mahaifiya ko mahaifi wajibi ne, matuƙar ba su yi umarni da saɓon Allah ba. Karka yadda ya kasance a rayuwarka tsakaninka da iyaye akwai wani abin da zai shiga tsakaninku wanda zai kawo rashin jituwa. Kuma duk wanda yake tare da kai, sawa'un ‘ya'ya ne ko mata ko abokai, su gane cewa iyayenka jallayi ne da ba a zuwa wajen. Ba wai ba a ƙetarewa, ba a zuwa wajen, ba a zuwa wajen. Kowa ya gane haka. Yawa, in mutum yana so ka mutunta shi, ya mutunta iyayenka. In matarka tana so ta ka mutunta ta, ta mutunta iyayenka. Wannan babu compromise, babu ɗaga ƙafa a kai. Ina fata mun fahimci wannan. To amma a babin umarni da saki, idan ya kasance a matarka tana yin abin da ba daidai ba, to yi ƙoƙari ka ja hankalinta, ka faɗakar da ita, ka tunasar da ita Allah da manzansa, ka tunasar da ita cewa wannan mahaifiyarka ce, kaza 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 kaza, nasiha wacce za ta motsa zuciyarta ta taimake ta wajen yin abin da ya kamata. Idan ya kasance an samu turjiya, sannan bugu da ƙari ga umarnin mahaifiya, ta ƙi yin abin da ya kamata, ita matar ta ƙi girmama mahaifiya, ta ƙi kaza, ta ƙi kaza, wannan babu alkhairi a cikin rayuwa tare da ita. Ina ji maka tsoron in ka ci gaba da rayuwa da ita, ta tambaɗar maka da duk wata albarkar da za ka iya samu a daidai lokacin da mahaifiyarka kullum zuciyarta take sosuwa, take jin ba daɗi akan wata wacce take ƙarƙashin ka kuka haɗu ɗazu ko jiya ko shekaran jiya. Mun fahimta? Amma idan ya kasance matarka baiwar Allah ce, mutumiyar arziki, tsirin alkhairi, tana ƙoƙarin kamantawa a addininta da mu'amalarta, hakanan shi ma ba siɗiɗi ba saɗaɗa, sai mahaifiyar ta ɗauki karar tsana ta ɗora mata. To abin da ya kamata ka yi a nan shine, na farko, ka riƙa sujada kana roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya daidaita zuciyar mahaifiyarka akan matarka. Abu na biyu, ka ba matarka shawara sai riƙa ƙoƙari tana fito da dabaru na yau da kullum na kyautata ma mahaifiyarka. Kar ya kasance an samu wani window ko wata kafa da mahaifiyar za ta ce, ai gashi nan dama ba ta yi mun kaza ba. A rufe ta min kulli janib, gabas da yamma, kudu da arewa, a kewaye ta da alkhairi. To idan aka yi haka, mahaifiya ta matsa kuma ba tare da wani dalili ba. Abu na uku, sai ka zo ka nuna ma mahaifiyar cikin mutuntawa da martabawa da karramawa: mahaifiyata, ke ce abun ƙaunata a wannan rayuwar, ke ce kaza, ke ce kaza, ke ce kaza, tsakanina da ke sai addu'a, tsakanina da ke sai alkhairi.
Ba zan gushe ba ina miki addu'a har in bar duniya. Duk abin da zai kawo miki damuwa ba na san shi, duk abin da zai kawo miki farin ciki shine manufata a rayuwa. Amma wannan baiwar Allah, kin ji abin da take mun na kyautatawa kaza kaza, na san tsakani da Allah tana ƙaunar ki, tana kaza, tana kaza. Sai dai kin san wani lokaci shaiɗan yakan shiga tsakanin zukata, ya kaza, ya kaza, ya kaza, ina neman alfarmarki, kaza ki kaza ki kaza, ki kau da kai akan wannan. Kodin ƙannena Hadiza da Jimmai da kaza da suke gidajen mazajensu, su ma su samu kyautatawan miji. In yanzu aka rabu da ita haka nan, ƙannan mu su kuma in su ma gobe ko jibi aka sako su ko aka rabu da su. In kai wannan kayi abin da yake daidai. Daga nan ba wajibi ba ne akan ka kai rabu da matarka, matuƙar ba wani abu ya bayyana na munanawa ko na cutarwa, cutarwa mai tsanani. Wannan mai tambaya ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam, Allah ya ƙara basira, amin. Tambaya ta ita ce, na kasance ni dealer ne a wani kamfani, na buɗe dealership da sunan abokina. Ina da wani kwastoma wanda baya so a ƙaru da shi. To, wannan tauri ne kenan. Idan zai sai kaya sai ya ce sai na gaya masa asalin price ɗin kamfani. Ni kuma ina faɗa masa gaskiya abin da yake da akwai. Idan an kawo mishi kayan baya sallama ta, sai in yi ta wahala da shi. Komai a bisa amana nake yi mishi, amma shi baya ganin haka. Shin ya halatta na yi mishi ƙari akan price ɗin kamfani ko bai halatta ba? Kuma a taya ni da addu'a Allah ya bani kuɗi masu yawa masu albarka. Kowa yana so Allah ya ba mu ko. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ba sharaɗi ba ne idan aka zo za a sai kaya a wajenka sai ka faɗa nawa ka siya. Ai kasuwa sirri ce yadda ake cewa. Kai kuma ba kyautatawa ba ce da din saboda tsabar bin diddigi da ka zama an ear to the ground, kunnenka yana ƙasa, sai ka ji komai, sai an faɗa maka nawa aka sai kaya. Ba wannan ba daidai ba ne. Manzon rahama sallallahu yana cewa, "Rahimallahu mra'an samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza qada, samhan idza iqtada." Allah ya ji kan bawa, in ji Annabi sallallahu. Addu'a tana nan tana ci. Yanzu yau akwai wanda ya gamo da katar da wannan addu'ar ta manzon Allah sallallahu. Akwai wanda kuma ta shallake shi saboda bai yi abin da manzon Allah sallallahu ya addu'a kai ba. Yace Allah ya ji kan bawan da ko mutumin da samhan idza ba'a, idan ya zo zai yi siyayya yana da rangwame, yana da mutunci, yana da dattaku da sanin ya kamata. Me ake nufi? Na zo na ce masu su dai zai ce ga wannan takardar misali zan siyar maka. To samhan idza ba'a, yanzu shi zai siyar min kenan ko? Zai siyar min, wanda zai siyar. To sai ya ce na siyar maka wannan takardar misali ₦1,000. Shi kuma ya riga ya san cewa a kuɗin nan na ₦1,000 ya ci riba misali 200. Kaga bai tsananta ba. Amma ya san cewa ya sai takardar nan ₦1,000, sai zo ya ce to ya ƙara, ai tun da kai ne mun daɗe muna kasuwanci, abin nan ya yi wahala ba a samun shi, ka kawo 10,000. Wannan addu'ar ta shallake shi saboda bai zama samhan ba. Babu nasiha, in ji Sakwatawa, babu nasiha a ciki, babu rangwame. Samhan idha ishtara, Annabi sallallahu alaihi ya ce mutumin da kuma in ya tashi zai siya yana da rangwame, yana da dattaku da sanin ya kamata, ba zai tatse da tsotsa duk wata ribar da akwai masu irin wannan ba sa so ma su ci riba, su dinga dagewa sai an rage, sai an rage, sai abin nan har su kai to nawa ka siya. A'a, ba hurumin ka ba ne, ba hurumin ka ba ne. Samhan idza iqtada, samhan idza qada, ko samhan idza qada, samhan idza iqtada, wanda idan ya tashi cin bashi zai ci bashi da dattaku da sanin ya kamata da rangwame, in ya tashi biya kuma zai kamanta, zai kyautata. Saboda haka tun farko wannan kwastoman naka ka nuna masa kuskuren cewa kullum shi sai ya san me aka siya. Idan kuma zai sani, ka faɗa masa cewa to ai duk wanda kaga ya kabbarta sallah gafara yake nema, duk wanda kaga ya buɗe shago ciniki yake nema da riba. To ya za ka ce zan in samu dealership kuma in zo in siyar maka abu yadda na siya? Ai bai kamata ba. Shi in ya tashi ka ce masa in ka tashi za ka siyar kai ma yadda na baka za ka siyar. To ai bai kamata a yi abin da bai kamata ba. Maganar ya halatta ka yi ƙari a kan abin da ka siya, karka shigar da kanka cikin rashin gaskiya a cikin abu, cikin kasuwancinka, sai Allah ya ɗauke albarka daga cikin kasuwancinka. Kai yanzu ka san ba 1,000 ka siya ba, amma ka ce wallahi a kamfani ma 2,000 aka bani, shikenan albarka ta tashi. Wane kasuwan nan muna yi ne don mu amfana, in ka matsa nawa na siya zan faɗa maka, amma ka ɗora min riba kaza. In za ka siya ka siya, in bai siya ba, to ba a ce ala raka taki gona ba, amma dai irin wannan bai da amfani kai hudda da shi. Allah ya samu dace. Na'am, akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
Ba mu gushe ba har wala yau muna tattaunawa akan wannan sura mai albarka, muna ƙoƙarin haskakuwa da haskenta da fa'idantuwa da saƙonni masu tsada waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya taskance a wannan sura mai albarka. Inna a'tainaka al-kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Sura ce daga cikin surorin sallah kamar yadda ake cewa kullum muna karanta, wani ma in bai karanta inna a'tayna ba bai jin daɗi saboda yana rasa me zai karanta. Ita ce abokiyar tafiya kullum, ga ta takaitacciya nan da nan ya ruku, amma kuma mai ɗimbin alkhairai kamar sauran surori na Ƙur'ani, mai cike da fa'idoji, mai cike da saƙonni, saƙonni na karta kwana daga littafin Allah subhanahu wata'ala zuwa zukatanmu. Duk wanda Allah ya azurta shi da kyakkyawar fahimta ga wannan surar zai ga canji a rayuwarsa, zai ga albarka, zai ga alkhairi. Daga cin abin da muka faɗa muna ƙara maimaitawa, wannan surar tana ƙara kyautata alaƙar bawa da zuciyarsa da san Allah da san manzansa sallallahu alaihi wasallama. Tana ƙara haɓaka ƙaunar Annabi sallallahu alaihi a cikin zuciyarka, saboda bisa hasken wannan surar zaka ƙara fahimtar girma da martaba da matsayi da kima na manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, da tabbatar da cewa a dukkan halittu babu ya manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, saboda keɓance shi da wasu kyaututtuka da wasu matsayi na musamman wanda Allah subhanahu wa ta'ala yi. Hakanan wannan sura za ta ƙara maka ƙaunar littafin Allah subhanahu wa ta'ala da sanin cewa ashe littafin Allah teku ne wanda bai da gaba. Duk yadda za ka rayu a rayuwarka kana ƙoƙarin fahimtar Ƙur'ani, sai ka yi shekara 50, 30, 40, sai ka ga ashe a gaɓar Ƙur'ani kake, har yanzu ma baka shiga cikin birni ba. Allah ya azurta mu da kyakkyawar fahimta ga wannan littafi. Muna kan fa'ida ta nawa? Na fa'ida ta 18. Fa'ida ta 18 ita ce mun tsaya ta 17 akan tawakkali ko da dogaro ga Allah. Fa'ida ta 18 ita ce lafazin a naka mun baka yana fa'idantar da mu cewa kullun duniya Allah subhanahu wa ta'ala yana kyauta ga bayinsa, kyautar da ya ga dama, lokacin da ya ga dama, ga wanda ya ga dama, a inda ya ga dama. To tun da haka ne, jiya an yi kyauta, yau an yi, gobe ma za a yi. Wanda bai yadda da kyautar Allah ga bayinsa ba, Shine kullun zai riƙa dawwama cikin baƙin ciki, saboda Allah subhanahu wata'ala dai kullun saha'ul laili wan nahar, kullun miƙawa yake, kuma hannunsa a cike suke da arziki da alkhairi da albarka. Tunda kullun zai bayar, kai kuma idan ka zaɓi baƙin ciki da kyautar da Allah yake ma bayi, kaga kullun kana cikin baƙin ciki kenan, sai ka zama kai ne al'abtar, al'abtaru min as-sa'ada al-qalbiyya, wanda aka datse daga jin daɗin rayuwa. Saboda in ka waiga, Allah ya ba Ɗanladi mota; in ka waiga, Allah ya ba Muhammadu dama zai je hajji; in ka kalli gaba, Tanko ya gama gina gida; idan ka kalli gefe, Shehu ya ƙara ma shagonsa kaya. Idan ha to haka za ka yi ta rayuwa cikin baƙin ciki? Allah dai kullum sai ya ba mutane, yas'aluhu man fis samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha. Kullum kuma addu'a muke yi. Yanzu yau ɗin nan a masallacin nan, Allah kaɗai ya san addu'o'in da suka tashi zuwa sama, kuma dukkan mu jiran ijaba muke yi. Kila wata ijaban shi ta riga ta duro, kila wani nan da minti 5, nan da minti 10, nan da minti. To kowa a cikin mu addu'a nawa ya roƙa? Kila wanda bai roƙa da yawa ba shine ya roƙi 10, ko? To in Allah ya maka 10, yanzu mutane nawa kenan suke jin haushinka akan 10? Wane ma 10, wane 10. Nan mun roƙi addu'o'i, bukatunmu sun kai miliyan misali, aka haɗa adadinmu. To shikenan kowa sai kai ta bakin ciki. To sai wannan surar sai ta koyar da kai, bawan Allah, yadda da hukuncin Allah, ka nema daga falalar Allah, kar kai ma kowa bakin ciki. In ka ki yadda, inna shani aka huwal abtar, kai ne za ka yi ta damuwa. Kuma damuwarka, kamar yadda muka ambata jiya, ba ta sa a canza shawara, ba ta sa a hana wani. Sai a hango wani ga ya ce yana jin haushin wani, tunda yana jin haushi to an fasa ba wani. A'a, babu wannan. Mun fahimta? Babu kuma waɗanda kafi sarki ko kafi wani mai matsayi wanda zai zo ya ce sai an yanke shawara, ya ce a'a, ai alasure a canza, kar ai mai kaza, a ce to an fasa. Babu wannan a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'ida ta 19 ita ce, inna a'tainaka al-kautsar. Wannan kyautar da Allah ya ba manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ta al-kautsar, wacce muka ambaci cewa a ɗayan biyu, ko dai kyautar duk abin da aka yi masa abu ne mai yawa, na biyu kyautan tafkin alkautsara wanda Allah ya bashi a aljanna ko a filin kiyama. To wannan fassarar ta biyu na alkautsar, tafkin nan da Allah ya ba manzon tsira sallallahu, wannan kyautar tana tabbatar da tsarkin zuciyar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Da ta ina? Ta ɓangaren cewa Allah ya san zuciyar annabi sallallahu, abin da yake farin ciki da shi shine abin da zai kawo ma al'ummar rangwame da farin ciki. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Duk abin da zai sosa zuciyar wani bawa, manzon tsira sassana wallahi bai san shi. Duk abin da zai kawo mana bakin ciki, ba wai ya ga kana hawaye ba, a'a, yanayinka ya canza kawai, annabi sallama bai so. Dabba ma manzo Allah sallallahu ya ga an firgita ta, ya ganta cikin damuwa, yayi bakin ciki, ya damu, ballantana dan adam sallallahu alaihi wasallam. To saboda wannan tsarkin na zuciyarsa da san alkhairin da yake da shi ga al'ummarsa, sai Allah ya ba shi kyautar da take da alaƙa da alkhairi ga al'ummarsa, ita ce kyautar alkautsara. Mun fahimta? Me ke tabbatar da wannan? Ka bibiyi hadisai ingantattu waɗanda aka ruwaito waɗanda suke da alaƙa da tafkin alkautsar ɗin nan. Abu na farko, mu sani cewa ya inganta daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam a hadithin Anas ibn Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Yana magana akan alkautsar ɗinnan, sai yake cewa: "Nahrun wa'adani Allahu iyyahu fil janna." Wani kogi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya bani kyautar shi, wanda wannan kogin a aljanna yake. Yana da kyau mu fahimci bambanci tsakanin alhaud da alkautsar. Alhaud da alkautsar. Alkautsar shine kogi wanda Allah ya ba manzo Allah sallama, wanda a aljanna yake. Alhaud kuma tafki, shi kuma ɗan ƙaramin teku ne wanda akwai indarorin ruwa guda biyu waɗanda suke gangarowa daga alkautsar, daga aljanna suke gangarowa su shigo haudun Nabi sallama. Shi kuma wannan haud ɗin, tafkin, a farfajiya ko a filin kiyama yake. Mun fahimta? Shi ne wanda manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya bada labari, yake cewa a gobe kiyama al'umma ta za ta waɗanda suka yi biyayya, suka ba su canza abin da manzon tsira sassana ya zo da shi ba, Annabi sallama ya tabbatar da cewa za su sha daga wannan ruwan, wanda yake ruwa ne wanda haskensa ya fi madara ko ya fi nono, ƙanshinsa ya fi almiski. Kowa na san yanzu miyan shi ya tsinke. Allah ya haɗa mu da wannan ruwa mai albarka. Manzo Allah sallallahu ya ce muta al'umma ta za ta gangaro, ta kwararo, ta zo wannan tafki. Duk wanda ya zo tare da imani kuma zai sha. Duk wanda ya sha, babu shi babu jin kishi daga nan har abada. Amma a cikin wannan al'ummar akwai waɗanda za a haramta masu shan wannan ruwan alkautar ko wannan ruwan haud. Su waye? Waɗanda suka ƙirƙiro sababbin abubuwa suka danganta su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, allati ma anzalallahu biha min sultan, ba Allah ne da manzansa ya saukar ba. Waɗanda suka juya ma koyarwar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam baya, waɗanda suke bayyana sabo da fito na fito da hukunce-hukuncen Allah da manzansa, babu su babu shan irin wannan, babu su babu shan wannan ruwa mai daraja mai albarka. Ya inganta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari akan faɗin wannan kogi, yake cewa faɗinsa kamar tsakanin Madina da Sana'a. Madina garinsa da Sana'a, Sana'a ta ƙasar Yaman. Da aka bibiya a yanzu, tazarar da ke tsakanin Madina da Sana'a akwai kilomita 1564. Idan mota tana tafiya a 80 ko 90, sai ta yi awa 14 kafin ta kai tsakanin Sana'a zuwa Madina. To wannan shine faɗin wannan tafki. Tsawonsa kuma haka. To kaga daga cikin hikimomin bayyana maka irin wannan faɗin da yawa shine a ce a azabar da zuciyarka da tunaninka, a tsinkar maka da miyau cewa duk wannan faɗin da yawan a ce kai baka samu kai makwal ɗaya ba. Wani aiki za ka yi a haramta maka wannan falalar? Ba wannan ne zai tayar maka da hankali ba, sai ka tuno a yaushe ne wannan ruwan yake, a ina, a wani yanayi. Wannan ruwan na tafkin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam za a bijiro da shi ne, za a ba da dama a gangaro domin a sha daga gare shi a lokacin da tsakanin kawunan bayi da rana bai fi mil 1 ba, a lokacin da wasu suke narkewa ko suke kiran habu saboda yanayin jikewar da suka yi da zufan zunubansu, a daidai lokacin da kishi zai tsananta, mutane al'umma suna cikin tashin hankali da firgici da damuwa da shauƙin su haɗu da koda dugo na ruwa ne. So a daidai wannan lokacin ne rahamar Allah da agajinsa da tausayinsa Za su bayyana ta sanadiyar farin jakada fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam masoyinmu ya kira, yana kiran al'umma, ku zo halummu, ku zo, ku zo ku sha daga ruwan alkautar ko daga alhaud. In ka ce alkautar ɗin ne duk ma ba kai kuskure ba, tunda dai maɓuɓɓugar haud ɗin shi ma daga alkautar take zuwa. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallama zai ta kiran mutane. Kaga fassaran da muka ambata na fa'idar tausayin da zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi take ɗauke da shi kenan. Saboda Allah ya san tausayin, shi yasa sai Allah yake masa bishara, kar ka damu, ai a tsaina kalkautar wanda zaka taimaki al'ummarka da shi gobe kiyama. Mun fahimta? To a wannan yanayin ne jama'a za mu yi ta gangarowa insha Allah. Dukkan mu in Allah yadda za mu gangaro mu sha daga alkautar, daga haudin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka azurta mu. Shi yasa jama'a kullun cikin addu'arka ko addu'arki ko addu'ar mu, mu riƙa lizimtar wannan addu'ar: ya Allah, ka tayar da mu a cikin tawagar manzanka, ka azurta mu da samun cetonsa, ka azurta mu da shan ruwan alkautar daga hannayensa masu daraja. Ka lizimci wannan har ya kasance akwai bege da shauƙin wannan ruwan tsakanin ka da zuciyar, a cikin zuciyarka, saboda yawan maimaita abin da kake ƙauna. Kuma kamar yadda muka sani, psychologist ko masana ɗabi'ar ɗan adam suna cewa yawan yawan maimaita abu yana ƙara samar masa da wajen zama a cikin zuciya. Ko ba haka ba? Ko matarka ce kake so ka ƙara santa, to ka riƙa yawan faɗan sunanta ko? Alkautar da alhaud ɗinnan jama'a akwai su yanzu, akwai su yanzu. Daga cikin aqidar ahlus sunna wal jama'a tabbatar da cewa a yanzu ɗinnan da muke magana an riga an halicci alhaud. Ba yanzu ba, tun zamanin tun manzala sallallahu ma yayi bishara da shi. Ta ina? Wata rana manzon rahama sallallahu ya ziyarci shahidai waɗanda suke Uhud, ya yi musu addu'a kamar yadda ya saba. Yana jiyowa sai ya zo ya hau mimbari, sai ya ce, ana faratun lakum. Ya ce, ni ne wanda zai shiga gaba yana jiran ku, ku zo domin ya isar muku da alkhairi. A ina kenan? A filin kiyama. Sai a ƙarshen hadithin sai manzo Allah sallallahu ya ce, a yanzu ɗin nan ina hango haudi, ina hango tafkin da Allah ya mun alkawari, ina hango shi. Kai ma a yanzu ɗin nan da muke magana sai kwakwalwarka ta sawaro ga masoyinka sallallahu alaihi wasallama yana gaban alhaud, tafkinsa mai daraja, yana kiran al'umma, yana jira. Tsakaninka da ka haɗu da manzan Allah sallama a wannan matsayi, a wannan yanayin, shine ka mutu. Abu na biyu kuma, kai riko da sunnarsa, kai koyi da shi, ka ƙaunace sa, ka ƙaunace abin da ya zo da shi, kai riko da shari'arsa. In kai wannan, shakuruminka, albishirinka, in Allah yarda za ka ji garɗin alkautsara a harshenka insha Allah. Allah ya azurta mu da samun ceton manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ya azurta mu da sharruwan alkautara daga hannayensa masu daraja. Fa'ida ta 20, a lafazin a a'tainaka, mu muka mun baka. Wannan in ka haɗa lafazin da sunan Allah al-mu'ti, sai ya fasa maka taskar fa'idoji da yawa. Daga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala ingantattu akwai al-mu'ti, mai bayarwa. Daga cikin abin da ke tabbatar da cewa shi mai bayarwa ne, gashi Allah ya ce inna a'tainaka al-kautsar. To me Allah subhanahu wata'ala yake bayarwa? Duk wani alkhairi, duk wata ni'ima, duk wata falala da kaga ɗan adam ko wani abin halitta yana da shi, dama Allah ne ya samar da su. Saboda haka shi yake ba su hanyoyin rayuwa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, alladhi ya ce, rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Qala faman rabbukuma ya Musa? Qala rabbuna alladhi a'ta, kaji a'ta ya bayar, a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Qala fama balul quruni al-ula? Qala ilmuha عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. Wannan ayar, jama'a, ta ambaci irin kyautar da Allah yake, nau'o'in kyaututtukan da Allah yake mabayi. Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu, kyautar halitta. Yanzu nan duka Allah ya mana kyautar halitta, wacce ita ce ake kira ni'matul ijad, ni'matul ijad, ni'imar samar da kai. Kyauta ce Allah ya baka. Dun ba roƙa kai ba, ba addu'a kai ba, kawai kai ma kaga kanka ne a bayan ƙasa. Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, ni'matu alhidaya, ni'matul irshad, shiryar da kai. Wace irin shari'a? Shari'a kurmar kalma ce wacce ake fassara ta da fassarori da yawa. Shari'a ta hankali, shari'a ta gani, shari'a ta tunani, shari'a ta bambanta tsakanin baki da fari, shari'a in ka tashi yanzu ka san hanyar da zaka bi ka koma gida. In Allah ya so sai ya ɗauke wannan shari'ar, sai ka kasa gane gida. Shiriyar in ka ɗauko loma ta gane hannunka ya gane bakin. In Allah ya so sai a ɗauke wannan shiriyar. Ƙwarai da gaske ba za ka gane bakinka ba, ko ba zai gane bakin shi ba, ba kai ba Allah so. Ko ni'imar shiryarwa in ka ji ƙaiƙayi ka gane ƙaiƙayin, ka taɓa inda yake maka ƙaiƙayin. Duk shiriya ce ta Allah. Saboda haka idan aka ce shari'a, kar ka ɗauka shari'a ta musulunci kawai, eh wannan ita ce jagora, amma akwai nau'o'i kaloli na shari'a daban-daban. Alert da kake samu, signal na ƙwaƙwalwa, idan ka ji bacci ka gane yanzu lokacin bacci yayi, ka je kai bacci. Ka shari'a ce ta Allah. In Allah ya so duk sai a cire wannan. Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Qala fama balul quruni al-ula. Fir'auna sai ya ce da Musa, ci ka bani ku bani labarin al'ummomin da suka gabata. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wa la yansa. Sai ash-shahid sai ya ce alladhi ja'ala lakumul arda mahdan. Wannan ma wata kyauta ce, kyautar kayan more rayuwa a bayan ƙasa. Abu na farko kuma da aka shimfiɗa maka ƙasa, din inda ba a samu kwantenan da zai kwantenan alkhairan ba, to bayan da za a yi karare. Ƙasa ita take ɗauke da mu, ita ce take fitar da tsirrai, take fitar da alkhairai da albarkatai da gas, zinare, azurfa, fetur da sauransu. Alladhi ja'ala lakum al-ardha mahdan wa salaka lakum fiha subulan. Gashi nan aka keketa muku hanyoyi. In ka tashi nan zaka je Abuja, zaka je Ngurore, zaka je Hong, zaka je Song, zaka je Mubi, duk ga hanyoyi nan misali. Ko ba haka ba? Wasalaka lakum fiha subulan wa anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Allah sai ya ce sannan ya saukar muku da ruwa sama. Kaga wannan duka yana daga cikin ni'imomin sa kyautar da aka yi maka na daga abin da kake buƙatar samuwar shi a cikin rayuwarka. Fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Sai muka fitar muku da tsirrai ga sunan kala kala. Sai ce kulu war'au an'amakum. Allah kida, Allah mai tausayi, ya ce ku ci. Yanzu har ka cin ma sai an faɗa maka. Allahu akbar, Allahu akbar. Aka ce ka ci. In Allah ya so sai a samar da shi, amma ba za a ce ka ci ba, kuma ba za ka gane ka cin ba. Kulu, ku ci, war'au an'amakum, ku ba dabbobinku dama su kiwo.
Dabbobin kuma a can a Yasin sai aka ce wadallalna halakum famin fa wadallalna halakum faminha rakubuhum wadallalna halahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun. Aka baka dama ka yanka, kai kaza, kai inda an so rago kana ji kana gani baka isa ka yanka shi ba, kaza baka isa ba. Ai kaza da rago da raƙumi da sa da kake ganin kana yankawa, umarnin Allah suke bi, shi yasa suke miƙa wuya su gare ka. In ba haka ba, ba za su bi. Allah ya ce inna fi dhalika laayatin liulin nuha, inna fi dhalika laayatin liulin nuha. Duka waɗannan bayanan karatu ne na musamman, bayanai ne na musamman, darussa ne, wa'azi ne ga wane? Ga masu hankali. Duk wanda yake kallon irin waɗannan abubuwan bai wa'azanci ba, bai hankalci ba, to yana da tasgaro da tawaya ta ɓangaren tunani da hankali. In baka gane ba har yanzu, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Yi abin da kaga dama, sheke ayarka, fantama, kai miƙe ƙafa, amma watan wata rana zaka koma ga Allah kuma za a yi hisabi. To amma saboda tausayin Allah da rahamarsa, sai aka samar maka da abubuwan da za su taimake ka wajen ɗaukan izina da darasi, su cincida ka wajen wa'azantuwa. Su ne waɗannan abubuwan. Duka waɗannan jama'a a ƙarƙashin lafazin a naka, kyautar da Allah ya ma manzan Allah sallama, mu kuma a ƙarƙashin haka muka fitar da sunan, muka haskaku da sunan Allah na Al-Mu'ti, wanda yake tabbatar da kyaututtukan da Allah subhanahu wata'ala yake mana, waɗanda baka isa ka ƙididdige su ba. Wasu ni'imomin ma kana rayuwa da su, amma wallahi har ka koma ga Allah ba za ka taɓa sanin su ba, kuma su suka fi yawa. Ko shakka babu, ni'imar da Allah ya yi maka kai ɗan adam, waɗanda baka sani ba su suka fi yawa akan wanda ka sani, kuma sai in Allah ya ga dama ne zai sanar da kai. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. A babin kyautar da Allah subhanahu wata'ala yake yi bisa sunansa na Al-Mu'ti, kyaututtuka kala-kala ne. Banda wancan nau'ukan da muka ambata, akwai kyaututtukan da kuma ake lissafa su bisa la'akari da matsayi da status ɗin waɗanda ake ba kyautar. Misali annabawa, kaga a babin kyauta kaga a tsayinaka annabawan Allah, Allah ya musu dukkansu, Allah ya musu kyaututtuka da yawa. Kyauta mafi daraja, mafi tsada da Allah ya musu ita ce kyautar annabta. To a cikinsu kuma tunda ba ɗaya suke ba, tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Ashe waɗanda suka fi daraja su kuma Allah ya keɓance su da wasu kyaututtuka na musamman. A cikinsu wanda ya fi daraja manzon siyasa sallan, shi kuma Allah ya keɓance shi da wata daraja ta musamman da kyauta ta musamman. Shi yasa lafazin kyauta gare ka wanda ba a ambaci lamiri zuwa ga waɗanda aka ba kyautar ba ya tabbata ga a haƙƙin wasu daga cikin annabawa. Ko kamar yadda Allah ya ce yake ba mu labari akan Annabi Sulaiman, fasakharna lahu riha tajri bi amrihi ruha'an haythu asab wash-shayatin kull banna'in wa ghawwas wa akharina muqarranina fil asfad. Sai ce mene? Hadha ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Allah ya tabbatar da cewa mun baka wannan kyauta ce, irin wannan mulki, wannan kasaita, wannan ikon, mun baka ita kai kadai Sulaiman, ba wanda zai ƙara samun irin wannan a bayan ƙasa. Duka daga cikin kyauta ta gama gari kuma waɗanda ake ma mutane shine irin waɗancan kyaututtukan da muka ambata na shiryarwa na jiki, na abubuwa na rayuwa da sauransu, da kyautar da Allah yake ba mutane. To amma su kuma gama garin mutane da Allah yake ba su kyaututtukan nan bai ɗaya ko da da bambanci, wannan yana da alaƙa ne da adalcin Allah subhanahu wa ta'ala bisa sanin abin da yake maslaha ga kowa a rayuwarsa. Amma a lahira, waɗannan kyaututtukan da aka bamu na gama gari ba su ne factors ko za su determining ɗin abin da za ka samu na matsayi a gobe kiyama ba. Mun fahimta? Saboda haka idan Allah ya baka kyautar mulki ko kyautar dukiya ko kyautar ‘ya'ya ko kyautar kaza, tsabar wannan kyautar ba ita ce za ta sa ka samu matsayi a wajen Allah ba. Sai dai za su iya taimakawa me kai da su wajen bin Allah, to wannan zai iya taimakonka. Kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'd walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Dan karanta mana, akar makalla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا.
انظر.
انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا.
جزاك الله خير. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik. Kowane ɓangare, kowa wanda muka ga dama muna bashi mai masa ƙari, yanda ake cewa Allah mai kyauta da ƙari ko, to haka anan aka samu ga hujja, numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik. Sai ce wa ma kana ata'u rabbika mahdura. Kyautar Allah, agajinsa, buɗinsa bai zama abin hanawa ga al'umma ba. Allah karamcinsa ya fi ƙarfi, ya wuce a ce din ka saba masa ba za a baka wata kyauta ba. Duk irin jarrabawa da masifar da mutum zai shiga saboda sabo, har yanzu yana rayuwa a cikin tekun ni'imar Allah. Wa ma kana ata'u rabbika mahdura. Sai ce unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. An taka burki, kalla kaga yadda muka fifita sashin su akan sashi. Sai Allah ya ce walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Wannan lafazin yana gangarawa a zuciyar mai sauraro kaman gangarawan madara a cikin makogaro. Walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Allah ya ce lahira, kiyama, a nan ne ake samun fifiko na gaskiya. A nan ne in wani ya shiga gabanka, ya shiga gabanka har abada. A nan ne in ka bari aka tsere maka, to an barka. Amma duk dattin duniya, wane ya fi ka yalwar gida, wane ya fi ka tufa, wane ya fi ka motoci, duk ƙyale shi, ci gaba ku yi tsere-tsere da shi akan kiyama kawai, akan lahira. Amma dai walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Al-imamu al-Mawardi yake cewa idan ka ga mutum an jarrabe shi da tsere da kai da competition da kai akan duniya, to yi ƙoƙari ka tabbatar da falalar lahira da tsere da shi akan neman yardar Allah gobe kiyama, saboda faɗin Allah subhanahu wata'ala walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Anan ne kima da martaba ta gaskiya take bayyana. Anan ne zaka ga wani bawan Allah wanda tunda kake ganin shi a duniya baka taba ganin shi kila ya hau mota ba, kila ko keke na kanshi bai da shi, kila bai taɓa fitowa da wata siffa mai ta kyawawan kaya na ƙasaita ba, amma a fagen kiyama su ne a sama. Walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Kila direbanka gobe kiyama yana gaba da kai, kila mai maka guga da wanki, walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Kila wanda yake zuwa ya siyo kayan cefane ya fi mutanen duka gidan, walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. To dan a cike mana fa'ida, Domin mu gane wai da me ake samun martabar lahira, da me ake samun fifiko a matakin farko, wasu kayan aiki ake mallaka a yi tsere tsere na fintinkau ka shiga gaban mutum a gobe kiyama. La taj'al ma Allahi ilahan akhar. Tauhidi, tauhidi, kadaita Allah, connection tsakanin zuciyarka da mahalicci, zumunci tsakanin zuciyarka da kyawawan ayyuka waɗanda Allah yake so. Da wannan ne ake shiga gaban mutane. Walal akhiratu akbaru darajati wa akbaru tafdila. Me kake tunani na fifiko a aljanna a lahira idan ya kasance waɗanda suke level 10 suna hango 'yan level 11 kamar yadda kake hango tauraro a sararin samaniya? Yanzu ka fahimci walal akhiratu akbaru darajatin ko? Waɗanda suke misali martaba ta 10 a aljanna, wallahi azim suna hango 'yan martaba ta 11 kamar yadda in ka ɗaga kake hango tauraro dan sama, haka ake suke hango su. Wace duniya ce wannan? Ma'ana wace lahira ce wannan? Wani irin alkhairi ne Allah ya shimfiɗa wanda yake jiran masu imani? Wani irin tanadi ne Allah ya maka tsakaninka da wannan alkhairin, tsakaninka da wannan falalar, tsakaninka da wannan alkhairin? Jama'a, shine ka miƙa wuya, ka yi ƙoƙari, ka kamanta, kai ma Allah da manzansa biyayya, kai ɗauki ƙur'ani a matsayin jagora wanda zai haskaka maka hanyarka, kai koyi da manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, ka bi shi sau da ƙafa, ka kyautata alaƙar ka da bayan Allah, ka sauke nauyin da Allah ya ɗaura maka kowane iri, kai rayuwa nagartacciyar rayuwa. Daga nan ga irin ku, ga irin mu, shine za a tabbatar da wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabiran. Idan muka yi wannan kamar yadda muke kyautata ma Allah zato, a nan ne kuma zaka tabbatar da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da babban matsayi a gobe kiyama. Allah muke roƙo ya datar da mu zuwa ga alkhairan duniya da lahira. Ya Allah, dukkan wani alkhairi, dukkan wata martaba, dukkan wata kima da ka tana ma bayinka masu tsoronka, Allah ka azurta mu da siffantuwa da siffofin da za su kai mu da taimakonka zuwa ga wannan matsayi. Ya Allah, muna roƙonka duk abin da zai zama barazana ga tauhidinmu, ga imaninmu, da alaƙarmu da kai, ya Allah ka kawar mana da shi. Allah ka amintar da mu firgicin kiyama. Allah ka raya mu rayuwa mai albarka. Idan ka tashi karɓar rayuwar mu, ka karɓe mu a hali mafi kyau, ka kare mu daga sharrin masharranta da zaluncin azzalumai da muguntan masu mugunta da ketan masu keta da hasada masu hasada da bakin masu baki. Allah ka makantar da idanun mugaye a kanmu. Allah ka kare mu daga dukkan wani sharri. Ya Allah, muna roƙonka, kai ne mai falala, kai ne mai yalwar arziki, kai ne mai iko akan komai, ba abin da ya gagare ka, kai ne mai saukar da alkhairi da albarka ga wanda kaso lokacin da kaso, kai ne mahaliccin sammai da kasai, kai ne farko kafin kai babu kowa, kai ne ƙarshe bayan kai babu kowa, sama kake da kowa, kowa yana buƙatar komai a wajenka. Ya Allah, kai ne mai saukar da ruwan sama, kai ne mai ba iska dama ta kaɗa. Ya Allah, kai ne mai masanin adadin ƙwayan ƙasa, adadin ganye, adadin dukkan halittu. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da sifofinka masu daraja, ka azurta mu da samun babban matsayi a wajenka gobe kiyama. Allah ka azurta mu da samun aminci ranar firgici. Ya Allah, ka amintar da mu firgicin kiyama, da mu da malamanmu da iyayenmu da 'ya'yanmu da zuri'armu da matayenmu da sauran musulmai gaba ɗaya. Allah, muna roƙonka duk wani alkhairi da kake ba bayanka a wannan wata ka bamu. Ya Allah, abubuwan da muke buƙata a wajenka baka buƙatar su, mu ne masu talauci masu tsananin buƙata. Allah ka bamu. Allah ba dan halinmu ba, Allah ka ba dan halinmu ba. Allah ka sanya mu a cikin falalarka, a cikin rahamarka. Allah, dan girman zatinka, dan tausayinka, ka sanya in mun tashi daga wannan majalisin mu tashi tare da samun gafararka. Allah ka tayar ka fitar da mu daga wannan majalisi a cikin rahamarka da jin kanka. Allah, kar ka bar wani daga cikin mu face ka masa gafara A cikin wannan majalisi da masu sauraro da masu kallo, ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim waghfir lana wa li abaina wa jami'il muslimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.